To, sha'anin siyasar Kano dai, masu wato fashin baki suka mishi laƙabi da siyasar Kano sai Kano. Kuma tun kafin a kai ga tunkarar wato zawarcin kujerun, an fara kai ruwa rana da kuma satoka sakatse tsakanin shi gwamna mai ci a yanzu, wato Abba Kabir Yusuf, da kuma a Sanatar Barau Jibrin Maliya kan jani'in jaka akan takarar kujerar gwamnatin jihar Kano. Wannan dalilin ya sa muka ware muku ɗan takaitaccen fili a wannan kafa ta Yabani Podcast domin yin muhawara da NNPP da kuma ɓangaren APC a wannan lokaci. Tare da ni Shamsiya Hamza Suleiman. Kai tsaye dai muna tare da Honorable Sunusi Mustapha Dan Alhaji, Chairman na 44 Local Government na wato Kano mazauna Abuja. Muna maka barka da zuwa.
Hajiya Shamsiya, barka mu da wannan lokaci.
Sannan kuma muna tare da Honorable Mudansir Ibrahim Bichi, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Bichi. Muna maka barka da To, fara a ce kada dai a ce na yi son kai, bari mu fara da ɓangaren Kwankwasiya, amana in ji su da faɗa ko?
Hajiya Shamsiya, muna godiya. Amana ce.
Yau wato a takaicen takaitawa, duba da yanayin lokaci, menene naka ra'ayin ko kuma da me za ka fara kan batun sha'anin wato a Abba Kabir Yusuf, wanda al'ummar jihar Kano suke mishi ganin kamar wani waliyin gwamna a jihar ta Kano?
Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah. A wannan zaman sa waliyin gwamna a jihar Kano ba komai ba ne ba. A ayyuka ne ya riga ya ɗebo domin abin da jihar Kano take da buƙata. Ni na tabbatar a zaɓen shekara ta 2027 mai karatowa, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya riga ya kammala kamfen ɗinsa. Babu wani wahalar da kansa zai akan ya je yana zawarcin al'umma su zo su zaɓe shi. A'a, abubuwan da ya riga yi a wannan shekara 2 ya riga ya cimma. Ni na tabbatar al'ummar jihar Kano mutane ne masu ilimi, masu jajircewa, masu fahimtar abubuwa wanda suke da buƙata, yaya jiya take, yaya yau take, kuma muna so gobe ta kasance kaza. Ni na tabbatar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba zai takura kansa akan cewa sai ya fita neman al'umma, zawarcin al'umma domin samun nasara a shekarar ta 2027 ba, saboda jajircewa da yi akan ba da ilimi da ba duba hanyar ruwan sha, hanyar lafiya, hanyoyi, makarantu, abubuwa ma da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi ba za su kirku ba.
A Honorable Mudansir Ibrahim, ka san ɗan adam tara yake bai cika goma ba a sha'anin rayuwa ta yau da kullum. A yanayin gudanar da mulkin Abba Kabir Yusuf, akwai wasu kurakurai da wasu suke ganin cewa yana tafkawa a tsarin siyasarsa. Wannan dalilin yasa wasu daga cikin mabiya ɗarikar ta wato Kwankwasiya suke dawowa jam'iyyar APC. Baka tunanin wannan zai iya barin gibi mai girma a sha'anin zaɓen da kuke tunƙaho da shi?
Ita siyasa da kike ganin ta, dama waɗansu sun ɗauke ta kasuwar biyan buƙata, wasu kuma lissafin da suke yi, yaya za a yi ƙaramar hukumar mu da jihar mu da garin mu mu samu ci gaba. To dan kin ga waɗansu saboda ba su samu biyan buƙatar su ba da abin da za su sa aljihun sun fita sun koma can gurin inda za su je su tatso waɗancan. Wancan bai gani ba, din da ya samu kujerar sanata shekara 2 babu wani project tangible da ya yi. Ni na tabbatar shekara 4n da ya yi ta wancan lokacin, ayyukan da ya yi a wannan bai yi kaso 5 na cikinsa ba, sai dai ya ɗebi kuɗaɗen da ya cancanta ya yi aikin constituency project da su ya ɗauka ya rabawa 'yan tatsa, 'yan yankan wuta da ake cewa.
To, bari mu koma tsagin jam'iyyar wato a APC da masu tuta masu mulkin Najeriya ko?
Ya tarin albarka. Kwarai kuwa.
A bisa dukkanin alamu ana tunanin Sanata Barau Jibrin Maliya ya tauna tsakuwa, kuma bisa dukkanin alamu tsakuwa ta tsorata. Menene Menene shi karan kanshi ƙarfin gwiwar tashi ma da yake ganin cewa zai iya taka wannan tsari na ɗarikar a wato Kwankwasiya, wanda ake ganin sun riƙe, suna riƙe da kambun zuciyar matasan jihar Kano?
Ƙarfin gwiwa ta Ai Shamsiya, Allah ya sa ki je Kano wannan satin. Kwankwasiya ita ƙare, babu ita a Kano.
Me yasa?
Ikon Allah ne kaɗai zai hana Sanata Barau Jibrin Maliya zama gwamnan Kano a 2027. Amma in dai Allah ya kai DSP Barau Jibrin Maliya raye lafiya ƙalau, to ki rubuta ki ajiye, watanni 17 ya rage in kira ki in gayyace ki Kano wajen rantsar da Sanata Barau Jibrin Maliya a matsayin zaɓen gwamnan jihar Kano. Duba da yadda, tsaya ki ji, abubuwa, capacity na ɗan siyasa da exposure tana taimakawa mutumin da ya kamata a ce an bashi Kano.
Gwamnatin Abba Kabir Yusuf gwamnati ta 'yan koro.
Ko za ka iya lissafo mana guda uku wanda Barau Jibrin ɗin zai janyo rinjaye aikin
Ai na zaɓi Abba a gwamna da yake ai na sun fi 10. Zan baki guda zan baki guda uku cikin ƙaramin lokaci.
To, muna jin.
Kuma tun da aka jihar Kano a 1967, yau shekara 55 da zaman Kano a matsayin jiha, ina so in tabbatar miki Allah bai yi wani mutumin da in ya zama gwamnan Kano zai zama Kano ta farkin alheri da samun bunƙasa ci gaba kamar Sanata Barau Jibrin Maliya ba, bisa dalilai guda uku. Zaman Sanata Barau a matsayin DSP, Deputy Senate President, yanzu haka ya samar da katafariya kuma sabuwar jami'a fil a Kabo. Duk Najeriya nan ba sanata da taɓa kai jami'a aka gina, aka samar, aka buɗe, ake karatu kamar Sanata Barau Jibrin Maliya. Kin ji ɗaya? Zaman Sanata Barau Jibrin Maliya DSP ya ja gaba an samar da hukumar bunƙasa yankin arewa maso yamma, Northern Development Commission, NWDC, wanda aka kawo Professor Abdullahi Shehu Ma'aji, mutumin kirki, bawan Allah. Wannan hukumar an ware mata kuɗi zunzurutu a kasafin kuɗi sama da biliyan 500. Wannan biliyan 500 ɗin ita ta kalli mazaɓin mu sama da 2,200 a arewa maso yamma, ta kalli local government ɗinmu 187, ta kawo bunƙasar harkokin da aka lalata na jarabtar da Allah ya jarabe mu da ɓata gari, bandit da suka lalata abubuwa da yawa arewa maso yamma. Na uku, na uku, sai ki ji, na uku, duk wanda ya kira kan sanata a Najeriya su 109, na tabbata babu sanatan da ya je tituna a Gwarzo, a Kabo, a Shanono, a Bagwai, a Ɗanbatta, a Makoda, a Kunci, a Tsanyawa, a Gabasawa, a Rimin Gado, Dawakin Tofa da Tofa, lokacin ɗin 13, duk abin da sanata ya kamata yi ya ki Shamsiya na alheri.
Amma ka san sarkin yawa ya fi sarkin
Na yi mu muna tawassali da ayyukan da Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi a Kano ta Arewa da wanda ya yi a jihar Kano gabaki ɗaya, da Allah ya kalle su, ya taimaki mutanen Kano, ya yi masa rahama da jin kai. Idan Barau ya zama gwamnan Kano, duk wanda ya taba zama gwamna a Kano to bai haɗa capacity da exposure da integrity na mutumin da ya kamata da Kano ba. Abokan ba Allah ya ji ƙasar gafara, kai zama gwamnan jihar Kano, wane ne shi?
Tambaya ta ba, sarkin yawa aka ce ya fi sarkin ƙarfi, baka tunanin wannan yawa na wato a Kwankwasiya za su rinjaye?
Waye Ina yawan ki suwa yau?
A matasan APC a jihar Amma hasashe ai.
Kin je Kano, kin je Kano kwanakin watannin nan? Abin da yake faruwa a ƙasa shine jihar Kano Allah ya kawo gabar da Sanata Barau Jibrin Maliya da shi kaɗai sanata a APC a Kano, yanzu guda biyu gare mu, Kawu Sumaila ya dawo gurin mu. Rep 18 ne da a Kwankwasiya, APC guda biyar, guda shida gare ta, amma cikin ikon Allah municipal ya dawo jam'iyyar APC, Dala ya dawo jam'iyyar APC, Rogo da Karaye ya dawo jam'iyyar APC. Saboda haka mu sarki da ne suke da yawa sannan suka lashe zaɓe a 2023, amma yanzu an gane su. Su 'yan Kwankwasiya 'yan acting ne, ya ki su 'yan Kwankwasiya 'yan acting ne, sun iya yin abin da yake mai kama da gaskiya, amma babu gaskiyar, babu amanar, ko babu jin kai. Alƙawarin da suka yi wa al'umma lokacin yaƙin neman zaɓe, na tabbata su za su kama tuna rigarsu su buga su da ƙasa a 2027.
Honorable Mudassir Ibrahim, a matsayinka na matashin Kwankwasiya, wani tanadi kuke yi don ganin cewa tafiyar Abba Kabir Yusuf ta tafi ɗoɗar har tsawon shekaru 8 cif a jihar Kano?
Alhamdulillah, plan ɗin da muke da shi a jihar Kano ba na shekara 8 bane ba, muna da plan ne na shekara 30 a nan gaba. Babu wata jam'iyya da insha Allah za ta zo ta samu local government chairman ko dan majalisar tarayya ko dan majalisar jiha. Yanzu zuwan mu ne na farko wanda mun riga mun tabbatar yanzu duk wani wanda za a ba wa takara a jihar Kano, takara ko ta kansila ce, sai mun tabbatar da cewa eh, kana layin Kwankwasiya, kuma domin Kwankwasiya kuma hidimtawa al'umma za ka yi, ba irin waɗannan da muka ɗau takara sanatoci da 'yan majalisu muka ɗauka muka ba su ba, suka je suka ci amanan al'umma, suka yaudari jama'a. Ina ga miki, ba na ga Yanzu Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓen sa, ba shi da kansila ko ƙwaya ɗaya.
miki kunya ce.
Yanzu yana da 'yan majalisun jihohi, yana da 'yan majalisun tarayya, yana da 44 local government chairman, bayan nan kuma yana da kansiloli. Amma duk da haka, idan kika tsaya kika duba, mu ba shekara ta 2027 ba ma ko hamayya babu dan takara ko wane ne, Allah ya ji kansa da gafara, kowace jam'iyya ce za ta zo ta ce za ta kara da Mu mun riga mun shirya, ba mu da wata hauya a cikin ko kamfe ba
Kano ba ta buƙatar ɗan aiki. Darajar Kano da bunƙasar ta ba ta buƙatar ɗan aiki.
Honorable Sunusi Mustapha, na ga ka ɗauki zafi a wannan muhawara ta wato tafiyar a jam'iyyar APC.
Me kawo zafi? Me kawo zafi?
Tunda ba shi da hujja, ai dole ya ɗau zafi.
A takaicen takaitawa, ina so ka bani amsa guda ɗaya. Me yasa har yanzu ita jam'iyyar APC a jihar Kano bata lashe zuciyar matasan jihar ba?
To gaskiya in kika faɗi wannan kalmar sai ki bani kunya, Ko kuma ki bani mamaki. ko kuma ki ban dariya.
Tambaya ce saboda ni ba 'yar siyasa ba ce, ta sa nake neman ƙarin haske.
Tsaya ki ji. Ai shi sa duk matashin da ya san ciwon kansa a Kano a yau, na tabbata baya tare da gwamnatin Kwankwasiya saboda ta ha'inci matasa.
Me yasa?
Yawwa, a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe a jihar Kano, ai ni matashi ne. Na ƙara da rayuwa ta kashi 80 cikin 100 don ganin sun nasara.
A wace shekara kenan?
Daga ni kaɗai a 2023 ɗin nan, ni kaɗai misali ne na cewa Kwankwasiya ba ta riƙe matasa da alheri. Na tabbata shi ɗan uwana Mudansir, inda zai auna hannun hagun shi da hannun damarsa na irin ribar da ya ƙirga, na tabbata bai ƙirga riba ba a gwamnatin Kwankwasiya.
To ban da tsanin
Dalili shine, da ake ji, dalili shine komai kana son ci gaba, haka ne? Wani tsari aka yi na gina matasa domin su samu jari a kasuwanci a jihar Kano? Ni ɗan Kano ne, ai ɗan Gwarzo ne, Mudansir ya sani. Duk abin da wani ɗan Kwankwasiya zai faɗa akan gwamnatin Kwankwasiya a dai birnin tarayya Abuja ko a Kano, ya san cewa to me yayi?
Wannan A abin da ya sa shi Sunusi, na farko kin gani duk wani wanda kika ga an kafa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da shi ya fita ya koma wani tsari.
To me yayi?
Na farko kin ga akwai rashin haƙuri. Na farko kenan. Na biyu, ba ka tsaya da tsaya a ina maka lissafi Da sanar kake lissafo abubuwan ka.
Shi haƙuri ke ci. Shi
Misali su yan gwamnati kake ganin kowa ɗan kasuwa ne.
Me yasa Kwankwasiya ta tafi da zuciya?
Ya ki ji.
Yau ita Kwankwasiya da kike gani,
Wai shi Abba Kabir Yusuf haƙuri ke ci.
Kwankwasiya take yi, ita ta sa duk wani wanda kika gani a Kwankwasiya ta biya masa kuɗin makarantar firamare, ta biya masa kuɗin sakandare.
Aikin da yake. Aikin da yake Aikin da yake Aikin da yake Aikin da yake a
Makarantar kuɗi.
Ko da makarantar kuɗi ta yi, saboda ita Kwankwasiya ita ce take daidaita tsakanin wannan gefen da wannan gefen.
Aikin da yake a
Ka foke da a ce makarantar kuɗi kake zaune, a'a, ita kanta makarantar kuɗin sun sa buri kana so ɗalibai a dinga biya masa ₦100,000. Kwankwasiya ta zo ta ce a'a, ba ko isa ba, nan jihar Kano ce, sai dai ku riƙa karɓar ₦15,500 saboda kuma za ku iya biyan albashin To tsarin wannan tsarin wannan tsarin shi ne ya sa al'umma hankalinsu suka narke a Kwankwasiya, wanda ba za su iya komai ba sai da Kwankwasiya.
Barau Jibrin Maliya ya samar da jami'a har guda biyu a jihar Kano. Me Kwankwasiya ce? Me Abba Kabir Yusuf? Ina so ka gane. Shamsiya. Shamsiya.
Kuma kamar makaranta da kake faɗa, Injiniya Abba Kabir Yusuf yanzu ya yi passing bill na polytechnic da za a yi a Gaya, wanda already an zuba wannan makarantar sama da naira biliyan 2, kuma a cikin shekara 4 nake ga shekara 2 nake magana.
Dole za su ci gabansa.
Ana zargin jam'iyyar APC da kashi a ƙugu na batun wato rubda ciki da dukiyar al'umma da kuma zalamar wato hambaɗe kujera na tsawon lokaci. Menene gaskiya wannan al'amari?
Kin san me zargin nan? Dama wanda yake mayaudari, macuci.
To su waye mayaudari?
Ya ki ji mana, shi ke tunanin ke mai in kana da gaskiya, aiki da gaskiya ba wace ba ta huda shi. Duk wanda ya sani a tarihin Kano, ba a taɓa zargin chief protocol na gwamna da badakalar kuɗaɗe tun da aka ba Kano. Ni nake tuba kike jarida ce, ki je ki bincika irin wannan protocol din na Abba Kabir Yusuf ba kin ji ɗaya. Na biyu, duk wanda ya san wannan harkokin da ake na badakalar da aka riƙa yi a ma'aikatar shara a jihar Kano, REMASAB, a ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, har ɗan Bello ya saki fayafayen bidiyo na yadda aka ɗauko wani kamfanin haɗa magunguna na bogi don a ci kuɗin mutanen Kano. Amma daɗin mu da ya gobe saurin zuwa. Shamsiya, ki rubuta ki aje. In dai waɗannan 'yan kusai da suke jagorancin gwamnatin Kano, 'yan koyo da 'yan aika, gwamnati ce ta 'yan koyo da 'yan aika, sai kuma 'yan wada abokanan arziki.
Duk madugun da yake jagoranta shi ma ɗan
In ya isa Mudansir ɗin shekara 2 da rabi a gabana ya ƙirga min nasara guda uku da duk matashin Kano ke alfahari da ita. Ɗaya na farko babu, kin san dalili? Duk mu Kano mai yake takama da shi ne ba kasuwanci ba. Gwamnatin Kano ba ta taɓa tara matasa 1,000 a Sani Abacha Stadium ba domin ta ba su jarin miliyan ɗaya ɗaya don su yi kasuwa. Kin ji ɗaya? Duk jarin da ake baka ba dubu ba miliyan 1 ba, 50,000, 30,000, sunan shi kuɗin cefa ne. Ki fahimce ni mana, kin ji ɗaya? Na biyu, duk makarantu Kano har yanzu ki je ki tambaya ki gani.
Alfahari da cewa gwamnatin jihar, wato gwamnatin NNPP tana yawan biya wa matasa kuɗin makaranta su je ƙasashen waje su yi karatu ko kuma su yi ƙarin karatu, amma kuma ana tunanin idan an je an yi karatun babu aikin yi.
A to alhamdulillah, na gode da kika min wannan tambayar, abin nan yana zuciyata. Zaki gani duk arewacin Najeriya babu inda jihar da take da tarihi kafuwar kasuwanci kamar jihar Kano, amma me ya cuce su? Zaka ga dan kasuwa yayi shekara 10 yana kasuwanci, ƙarshe jarin sai zo ya kare. Menene matsalar? Ba shi da ilimin kasuwanci. Kawai ya zo ya samu mutane ana za mu je kaza, ka ɗanye ka tafi, kawai ka zama dan kasuwa, ka dan samu dan ƙaramin jari. A ina gaya miki abin nan, ilimi shine ginshiƙin al'umma. Duk al'ummar da ta kasance tana da ilimi, ina gaya miki, wannan al'ummar ta fi ƙarfin ki nuna mata tsaya yatsa ko ki nuna mata wani abu. Muna da ƙarancin ilimi a jihar Kano.
Ina gaya miki, za ki samu matasan mu sama da guda 100, idan kika kirawo su za ki samu 80 ba su je makaranta ba. Makarantar da suka je daga sakandare sun je sun fara kasuwanci. Abu na farko kenan. Abu na biyu, tun da muke tun daga 99 zuwa yanzu ba mu taɓa samun lokacin da ya kasance an samu cin jarabawar NECO a jihar Kano kamar da wanda muka samu a wannan lokacin Abba Kabir, Injiniya Abba Kabir. Yaran namu yanzu ana koya musu asalin tsallar karatun ne, suna kuma koyar karatun, kuma suna yin karatun, kuma aka zo aka biya musu, ba su tallafin kuɗin makaranta. Saboda me ba za mu samu ci gaba ba? Jihohi arewacin Najeriya da kudancin Najeriya yanzu gaba ɗaya babu abin da suke so yake ba su nishaɗi sai dai yadda gwamnatin jihar Kano take tafiya da mulkinta. Yanzu idan kika je kwaltar da ke jihar Kano, ko ganin Abuja babu ita. Kwalta za ki tafi tafiya saboda kilomita 20 baki samu rami ya bada dole ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf yana waɗannan ayyuka. Ni ina gaya miki, shekara 30 nan gaba, program ɗin da muke yi, tsarin da muke yi a Kwankwasiya, ɗan Kwankwasiya bai taɓa, bai isa yi ko kansila a jihar
To bari mu leƙa majalisar.
Kafin aje nan akwai aiki da shi kika fara da ni za ki rufe ta bata ɗin Kano.
Ai kai ka gama na.
A'a, ai da shi kika fara, da ni za ki rufe bata ɗin Kano. In kuma sayan ki aka yi daga Kano, ki gaya mu.
Kai waye zai
Yawwa, ba a sayi ki ba? A'a, ba ta sai ba ce. A'a, na yadda inda duk akwai na saida ki ba ta saida ba ce.
A'a.
To albishirinki, duk wanda ke gani da signboard ɗin jan hula a kansa, na farko bai san ciwon kansa a siyasa ba. Kin san ciwon kai daban na yau da kullum, akwai ciwon kai na siyasa. Duk wanda ke gani da jan hula a Kano ko a Najeriya.
Kai ma fa da ka yi jar hula.
Lokacin ba san ciwon kai na ba. Kin ji na biyu, duk wanda ke gani jan hula ya saka bai san yancin kansa ba. Duk wanda ke fatan yanci ko yake neman nasara a rayuwarsa ta siyasa, to ya cire jan hula. Kuma duk wanda ke ga yana ta tatsin ne cewa kwaltar da ake da ita a Kano babu a Abuja, ke kin san bai ma san Abuja ba, bai kuma san Kano ba. Amma na so maki albishir, ki je ki tambaye shi daga Bichi ya fito. Tun da aka kafa Najeriya, a Bichi inda ya fito ba a taɓa yin rep ɗin da ya kai Abba Bichi ba. Kin ji ɗaya? Ni sanata garin Sanata Barau Jibrin Maliya, ina so in gaya miki ayyukan da ya na alheri su ne abin bugan ƙirjin mu cewa jam'iyyar APC a Kano in da aje akwatu ba ya zama gwamna. President Bola Ahmed Tinubu in da ya aje akwatu a Najeriya shugaban ƙasa ne da ikon Allah.
To bari mu leƙa majalisar dokokin tarayyar Najeriya, inda a makon da ya gabata wakiltar wato ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa, wato Honorable Alasan Dogo, ya tada wani ƙudiri wanda ya janyo cece kuce a kafafen sada zumunta da kuma mujallu da jaridun Najeriya na batun a sha'anin tsaro da ake fama da shi a arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya, wanda ya janyo hankalin shi kan shi shugaban ƙasar Najeriya da ma kuma takwarorinsa 'yan majalisu da gwamnonin jihohi kan cewa ya kamata a ɗauki mataki mai girma don ganin an wanzar da tsaro mai ɗorewa a wannan wato ƙasa ta Najeriya. Shin a naka ra'ayin kana ganin siyasa ce ko kuma tsantsar kishin al'umma ce ta
Ba wannan bane ba. Zaman sa a majalisa ma gaba ɗaya bai cancanta ba, saboda idan kika tsaya kika saurari jawabin nasa, cewa yake wai a rufe majalisa. Ai ba haka bane ba. A matsayinka mutumin da kake wakiltar al'umma, al'umma ne suka turo ka, kuma ga matsaloli an kawo, nemo hanya zuwa za ka nemo waɗanda suka san yaya za a yi maganin wannan abubuwa. Ka zo ka lissafa cewa eh, ga abubuwan da zami kaza, zami kaza, zami kaza, za mu samu nasara insha Allah. Wannan magana insecurity za ta zama ƙarshe a Najeriya ko kuma a yankin da ya fito. Amma ya zo yana surutu a rufe majalisa, a rufe majalisa. To idan aka rufe majalisa, a ina koken waɗannan mutanen da suka turo shi majalisa ya zo ya kare musu haƙƙinsu a matsayinsu na 'yan ƙasa? In akwai abin da zai cutar da su, shi ne fa muryarsu wanda zai zo ya yi magana ya ce eh, da ƙaramar hukuma kaza da ga matsalolin da muke fuskanta. Idan babu wannan, a ina muryar tasa za ta je ko ina? Wannan jawabin kawai ya yi faɗa ne akan ta ƙashin kansa. Kuma dama kujerar majalisar nan ya zauna shekara wajen shekaru masu yawa ba a zo an canja shi ba. Ni ina tunanin, kin san dama idan ganga ta fiye zaki to tsagewa za ta yi. Lokaci ne ya zo wanda al'ummar gurin da yake wanki Tudun Wada da Doguwa su fahimci cewa ba wannan dan majalisar da suka tura domin ya kare musu muradunsu da demokaradiyyarsu da zaman lafiyarsu ya gaza, su nemi mutum wanda yake jajirtacce ne, waɗanda zai iya zuwa ya kawo hanyoyi da za a samu maslaha, a samu tsaro, wanda za a je masana su tsara su, a zo a nuna a ce ga abin da za a yi mu zauna zaman lafiya, su turo shi ya wakilce su a majalisa.
To bari mu je ga Reka. A naka ra'ayi kana ganin siyasa ce ko kuma tsantsan kishi?
Gaskiya da ɗan uwana ya wannan magana da ji gaba ɗaya kunya ta kama ni.
Wato raunin 'yan Kwankwasiyya a rashin fahimtar addinin Musulunci abin mamaki ne.
Har da addini ma?
Kwarai kuma su fahimci Musulunci ba. Addinin Musulunci ta yi ran mumini darajarsa a gurin Allah ta fi Ka'aba da abin da ke cikinta. Abin da Alhassan Dogo ya jaddada tauhidi na Alƙur'ani ba siyasa ba ce wannan abu. Wannan ka kalle shi a siyasa, to kwakwalwarka ta buga. In ka kalle shi a siyasa, baka san abin da kake yi ba. In ka kalle shi a siyasa, to baka da manufa ta al'umma ko ƙwaya ɗaya. Ka tashi daga siyasa ka naɗe ta kawai ka ajiye gefe guda, baka fahimci komai a cikinta ba. Domin mu abin da muka fahimci layin siyasa shine layi da gwagwarmaya na fahimtar abubuwan da za ka tsallaka da al'ummarka. Ya sani duk wanda fito daga jihar Kano, an daɗe ƙauyakun Kano iyakanmu da Katsina ba kawai wannan shekarar ba, ana zo ana kwasan mutane ana ba da kuɗin fansa. Sai dai Allah ya rage ma abin bai yi ta'azzarar da in aka kalli ma jihohin da ake cikin matsalar ana ganin bamu da ita. Alasan ya ce a rufe majalisa na tsawon lokacin da har sai an daina zubar da jini 'yan Najeriya. Madalla, Allah ya saka wa Alasan da alkhairi. Duk ka san abu ɗaya za ka yi, Allah ya shi tubarka. Kamar yadda abu ɗaya za ka yi na ridda, raba Allah da haɗa Allah da wani, sai ka shiga bala'i gaba ɗaya, ibada ta shekara 50 ko 100 ta zama ta lalace. Abu kuma ɗaya za ka yi shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon sa ne. Ko da ka shekara 100 a kafirci, wannan kalmar ƙwaya ɗaya ta mai da kai musulunci. So haka idan ɗan Kwankwasiyya ya samu idan shi toka, kwakwalwar shi toka, ya rufe idanunsa daga ganin gaskiya, ya rufe kwakwalwarsa da basirarsa cewa abinda Alasan Ado Doguwa, right honorable, wanda yake kan wakilcin mutanen Doguwar Tudun Wada tsawon shekara kusan 20 mai albarka, ya yi abin da bai dace ba. To duk wanda ya faɗi wannan kalmar, kamata ya jami'an tsaro ko kuma jami'an kiwon lafiya su kama shi su rufe kwakwalwarsa, ya samu taɓuwa a cikinta. Domin abin da Alasan ya yi, duk ɗan kishin ƙasa, duk ɗan kishin demokuraɗiyya, duk mai son Najeriya ta zauna lafiya, to zai ce madalla, zai ce well done, zai ce mun gode Allah da muna raye. Wani zakakurin ɗan majalisa ya miƙe tsaye ya kalli duniya ya ce, Mr. Speaker, inda za mu zauna a nan ana kashe mutanenmu, ana zubar da rayukan mutane bai da amfani, to zaman mu a nan bai da amfani. Kuma ke ma kin cewa in dai majalisar ƙasa ba ta iya tsayawa tsayin daka a kare jini da martaba 'yan Najeriya da dukiyoyinsu ba, rantsuwar da aka akwai su ma an ci amanarta. So da haka abin da Alhassan Dogo ra'ayin jam'iyyar APC ne ta jihar Kano, ra'ayin jam'iyyar duk ɗan jam'iyyar APC na tarayyar Najeriya. Kuma wannan ya nuna cewa jam'iyyar APC ce ta damu da rayukan 'yan Najeriya. Amma su 'yan Kwankwasiya wanda ce dole ke da jan hula, dole ke da jan hula, to bai san 'yancinsa ba, sannan bai san kansa a siyasa ba. Shine su ya kamata inda adawa ta gaskiya ce cewa su ce ya kamata a tsaye da zubar da jini. Amma fa mu da muke cewa, mu da muke mulki muke cewa ya kamata a rufe majalisar ƙasa har sai an shawo matsalar tsaro a Najeriya sannan a ci gaba.
Da yanayin lokaci a nan.
A ai da kin dan bada na dan calculation saboda ai akwai a dan yi balance saboda yayi jawabi ni kuma ban bashi amsa ba.
To ai kai ma na baka dama na farko.
Shi ma ba da yi.
Amma a ɗan daƙiƙu ƙalilan isar da saƙonka.
Sakona shine idan ɗan kasuwa yana kasuwa, ya fito yau ya fito gobe bai samu ciniki ba, shi wannan ɗan kasuwan cewa yake ya daina kasuwanci ko tsayawa zai ya tsaya ya duba ya gani menene matsalarsa da bai samu wannan ciniki ba? Shine takaitaccen sakona ga Alhassan Ado Doguwa, ya tsaya ya duba tunda insecurity nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to menene matsalar? Ba a rufe majalisar ƙasa ba. Shine iya wannan a taƙaice.
To muna godiya matuƙa da wannan gudunmuwa da kuka kawo mana wannan kafa ta Yabani Podcast. Honorable Sunusi Mustapha, muna godiya, Allah ya mai da kai gida.
Hajiya Shamsiya, Allah ya sa ki shigo wannan tawagar ta ceto Najeriya a 2027.
A to ai ni bana siyasa ne.
A can nake ba ki ba da gudunmuwa wajen ci gaban ƙasa.
Ni gudunmuwa ta shine mu
Allah ya abin da Kano abin da fi zama alheri ko?
To,
To Allah ya kori yan aike da yan aike da yan koyo.
Ba za ka ji a baki
A'a, nace Allah ya kori yan aike da yan koyo.
To wannan kuma ha yare ne naku na siyasa.
In ba dan koyo da sarki ya kare.
A yaren mu na jarida sai dai mu ce Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya da ma duniya baki ɗaya.
To masha Allah.
Nasir Ibrahim, kai ma Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin summa amin, na gode Hajiya.
To masu kallon mu, da fatan dai kun wato gamsu, kun ilmantu, kuma sannan kun faɗarku da wannan tattaunawa da muka kawo muku daga tsagin ɓangaren jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da kuma jam'iyyar NNPP a wato tsagin ɓangaren Kwankwasiya kenan, wanda suke da wato daga tutar su a jihar Kano. Duka duka a madadin aiki wanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, ni Shamsiya Hamza Suleiman da na wato jagoranci wannan tattaunawa nake cewa mu huta lafiya.
Za mu sauke ta.